Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce akramakallah, amin, muna neman ƙarin bayani akan wannan hadisin. An Abi Hurairah ta qala كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من جار السوء في دار المقامة فإن جار البادية يتحول. Allah ya ƙara malam nisan kwana da lafiya, amin. Yana so wai sharhin wannan hadisin, ƙarin bayani akan wannan hadisi cewa maza Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'arsa yana cewa Allah ina neman tsarinka daga mummunan makwabci a wato darul muqama, gida wanda yake na zama, gari wanda yake ake zaune, wato makwabci a gari ɗaya. Fa inna jaral badiya, domin makwabci wanda yake na masauki, wanda za a sauka sai a tashi, kamar yadda bararo suke da ɗan zauna wata ɗaya wata biyu sannan a tashi, ya ta'awwalci wanda yana tashi. Wato neman tsari daga mummunan makwabci, kuma wanda yake ba za ka iya tashi ka bar shi ba, ba za ka iya tashi ka bar shi ba, ba zai tashi ya bar ka ba. Saboda haka ya zama to fi'ilin lazimi, ya lizimce ka. To kuma gashi ya zama to mummunan makwabci. Mummunan makwabci yana daga cikin sharrin da mutum zai samu. Shi yasa Larabawa sukan ce aljaru qabla dar, ka nemi makwabci kafin ka nemi gida. In ka zo neman gida ka soma duban makwabci kafin gidan tukuna. To shine da shi da darul muqama din kenan, waje na zama. Amma jarul badiya wanda yake na daji, shi wannan ya tahawwal, yana tashi, kowa ya kama gabansa. To saboda haka kaga kawai sai mutum ya haƙuri har lokacin tashi ya zo. Amma wanda yake ko ba na tashi ba, shi kaga ba shi da wannan, ya lizince ka, shi yasa sai ka nemi tsarin Allah daga irin wannan makwabcin. To wannan kuma ya ce Allah ya ji kan hajiya ya ƙara wa baba lafiya, amin. Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsoron Allah, amin. Malam, ina da tambaya ne kamar haka akan yin sallar nafila idan haɗa sallah. Ina jin wasu suna cewa bai halatta a yi nafila ba idan an haɗa magariba da isha. Wato malamai suna cewa musamman a mazhabar Malik cewa idan aka haɗa sallah to kowa so ake ya tattara ya tafi gida, saboda ita ruksa ana takaita ta da mahallinta. An yi ruksa ne a haɗa sallar domin wato mutane su sauri su koma gidajensu. To wanda yake wannan tsayawa a cikin masallacin ana nafila yana kora wannan. Sai nuna kan cewa in dai har zaka tsaya kai nafila, to me zai sa a ce za a haɗa sallar ma? Ai sai a jira kowa ya jira sannan ai sallar isha in lokacin ta yayi. Amma yayin da aka yi wannan ruksar, to kuma wannan yana cin karo da mutum ya ci gaba da zama a masallaci yana ta nafila. To shi yasa suka ce ba wai dan akwai wani hani, ba wai dan lokacin hani ba ne, cewa wato ya ci karo da hikimar da ke cikin yin jam'in sallah ɗin. Shi yasa ne malamai suka karhanta mutum ya tsaya ya ce zai yi nafila a cikin masallaci a wannan lokaci ɗin. Haka zalika sun ce ko da shafa'i da wutiri mutum ba zai yi ba sai idan shafa'i ya ɓace, wato lokacin sallar isha ya tabbas ya shiga. Saboda an ce ita wutiri tsakanin sallar isha ce da sallar asuba. To sallar isha abinda ake nufi lokacinta, a lokacin sallar isha haka suka ɗauke ta. Duk da yake wannan ba mahallin ittifaki ba ne, waɗansu malamai suna cewa a'a, mutum zai iya yin shafa'i da wutiri bayan an yi jam'in sallah ko da lokacin sallar isha bai shiga ba, tunda shi shafa'i da wutiri abinda ake nema a yi shi bayan an yi sallar isha. To wanda ko aka yi jam'i ai yayi sallar isha, tunda sallar isha da yayi duk da lokacin ta bai shiga ba, amma a wajen saboda rukhsar shari'a ta ɗauke ta a matsayin sallar isha. To tunda ku ta tabbata a sallar isha, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ƙara muku sallah tsakanin sallar isha da hudowar alfijir, ita ce wutiri. Saboda haka kaga kenan tunda kai sallar isha zaka iya yin shafa'i da wutiri ko da shafa'i bai ɓace ba wannan jan na sararin samaniya. Sannan ya ce ina so a ban shawara akan ina so na ƙara aure, amma matata Tana da zafin kishi, amma ranar da na faɗa mata ranar ba mu yi bacci ba. Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. Inna kullum fiha, wane ne matar ba ta da kishi? Allah ya taimake ka a kanta. Sai da rarrashi da siyasa da addu'a. Allah ya taimake ka. Amma shawara, wani shawara kenan, kai rarrashi, kai addu'a, kai rarrashi, kai addu'a, sannan ka kau da kai, kai haƙuri. Za ka ga abin da baka taɓa gani ba. Ka ɗauki, kai haƙuri, kai rarrashi, kai addu'a. Kai addu'a Allah ya ɗora ka a kanta. Isan ai shine rarrashin. Ai rarrashi ba na baki ba, har da na hannu. To sannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana mai amfani, ya biya buƙata, amin. Malam, mun kasance 'yan kasuwa masu tafiye-tafiye, kuma sallar asuba tana riskar mu akan hanya. Idan muka bari sai mun tsaya, to za mu iya yin ta rana ta fito. To malam, za mu iya yin ta a mota a zaune? Eh, za ku iya yi. Za ku iya yi a mota a zaune in ba zai yiwu a tsaya ba. In ma saboda yanayin motar ba sa tsayawa, saboda ba motar musulmi ba ce, irin manya-manyan bas-bas ɗin nan, ko kuma cewar ko da ta musulmi ce ko ma da ta ku ce, akwai garari na rashin tsaro akan tsayawa ɗin akan hanya. To a ainihin irin wannan sai ku yi, sai ku shiga da alwalau, ko kuma ku yi taimama. Ku yi taimama, ku yi guzurin abin da za ku yi taimama da shi, na dutse ko na turɓaya. Idan kuka yi a zaune, sai ku iya yin sallar a zaune, wato akan kujera, amma da sharaɗin cewar kun san cewar ba za a tsaya ba kafin rana ta fito. In kun san cewa za a tsaya yadda har za ku samu ku yi a lokacin sallah, to bai halatta ku yi a cikin mota ba, tunda sallah akan abin hawa ya zo ne kawai wajen nafila, amma larura ta tsare lokacin sallah ita ce take sa a yi sallar farilla akan abin hawa. In banda haka ba a sallar farilla akan abin hawa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ba mu daɗe da karanta Kitabul Witr ba, mun gani cewa idan lokacin sallar farilla ne sai ya sauka ya yi sallah. Na'am.
Dan larura haka ta kama, za a iya yin jam'i a cikin mota?
A cikin motar? Kai, ana Abubakar, ta za ku yi jami'i?
Sai dai kowa ya nasa.
A kowa ya tasa. Sai dai idan kujerar ku ɗaya, in kujerar ku ɗaya babu laifi sai ku yi. Amma wanda yake can gaba, ta za ka san yayi ruku'u? Da ima'in, ta za ka san yayi? Sit ya kare, ta za ka san yayi ruku'u, yayi ima'i? Bai ba. To ya ce malam, ina hukuncin siyar da farce na hannu da gashin ido na mata da suke sawa a matsayin kwalliya, ya halatta mu siyar? A ƙasa irin ta musulmi wanda yake kasan duk wanda za su saya musulmi ne, bai halatta ka sayar ba, saboda ka taimaka musu a cikin saɓon Allah. Dan duk wanne yana daga cikin canza halittar Allah wanda bai halatta a yi ba. Ka nemi wata sana'ar kai, ka nemi waɗansu kayan ka sayar da su, amma ka sayar da wannan gashin, wai gashin ido, to irin wannan na eyelash wanda suke sawa a kan ido ko?
Dodanni masu
To ai su so suke yi. Alhaji Abubakar, in kai baka so, wani shi kuma shine zai burge shi. Amma haramun haramun ne, don haramun bai halatta ba. Wani ya daga cikin abin da bai halatta ba na ado da mata suke yi. Sai dai a afwan, a'a, wasul ne, amma sanya wannan na sai dai kai kiyasi akan wasul. Gashin abin nan ba? Eyelash, gashin ido. Eyelash suke ce masa ko? Eyelash wanda ake kafa shi. To, sai dai kai kiyasinsa akan ƙara gashi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, da jami'in cewa akwai canza halittar Allah shi ma a cikinsa. Amma kuma in ka ɗauke shi a babin ado, Wanda hani bai zo akan, tunda al'asal shine cewa duk ado da mace za ta yi ya halatta. Aw man yunasha'u fil hilya, haka Allah ya sifanta mata wadda ake tayar ta a cikin ado. Saboda haka duk ado da mace za ta yi asali ya halatta, sai wanda shari'a ta hana shi. Kaga ƙara farce, a shari'a ta zo da taqlimul azfar, yankewar farce. Saboda haka tsawaita farce shi wannan kaga ya saba sunna, ya saba sunna. Saboda haka wannan za a ce ya saba sunna, ba za ta yi wannan adon ba, saboda in ta yi shi za ta saba sunna. Kamar yadda mufti na mamlaka hafizahullah Sheikh Abdul Aziz, wata mace ta yi masa waya aka ce, ta ce ita mace ce take turabbi rabbi dhufri, ya ce bi'sat tarbiya, ya ce tur da wannan tarbiya. Wai ta ce tana tsawaita farcen ta, ya ce tur, wai shine ta kira shi tarbiya, wai tsawaitawar shine tana yi masa tarbiya har ya karu, ya ce tur da wannan tarbiyar. Saboda haka, saboda ta ci karo da sunna. Amma kamar sanya shi na ido ɗin ko kuma huje-hujen kunne da hanci da sauransu, kaga duk wannan duk ado ne. To shi na ƙara ido ɗin za shi ya yi kama da ƙara gashi, saboda haka za a iya cewa wannan taghyiru khalqillah ne. To sai in ya ci karo da zahirin aw man yunasha'u fil hilya, to sai a yi istithna'in sa da kan cewa wannan adon shi ma a togace shi. Amma bai bayyana cewar, ni dai bai bayyana gare ni ba cewa wadda ta yi haka ta cancanci tsinuwa kamar wanda ya ƙarin gashi, tunda ƙarin gashi shine nassi ya zo a kansa. Amma dan ta sa gashin gira, ai ana ganin wannan giran an san ba ta bace. Amma gashi ko ƙarin gashi za ta iya cutar maza, ba shi ba ma suke cewa a cuci maza ba, za ta iya yin wannan, sai a ɗauka gashinta ne bayan kuma ba gashinta ba ne. Amma ido in ta sa wannan abu, kowa ya gani ya san ba tsintsiyar idon ta bace. To ba zai yi saboda dai taghyiru khalqillah barinsa shine yafi. Amma bai bayyana ba ni dai gare ni akan cewa wannan wanda ta haka ta cancanci la'ana. To a bisa wannan kuma, a bisa komo zuwa ga tambayar wanda yake zai rinka sayar da farce da mata za su sawa, to kaga in kai haka ka taimaka musu akan barin sunna. To taimako ka akan barin sunna taimako ne akan wato al-ithm, laifi. Saboda haka kuma Allah ya ce kada a yi. Shi kuma wannan wato na tsintsiyar ido, to shi mafi al'aula kada mutum ka yi, duk da yake haramcin bai bayyana ba kamar yadda ya bayyana a cikin wato na ƙara gashi. Shi wannan kan tabbas wanda suke sayar da wannan gashin wanda ake kawowa ko Brazil ne ko na India ko wane ne, wannan kun ga zahiri ne akan cewa bai halatta ba. Sannan ya ce kuma malam ya halatta in kama tsuntsaye kamar su kuciya da su aku a keji a hana su fita, shi yake menene in hana su fita su yi kiwon su, amma ina ba su abinci da ruwa a koda yaushe. Inda kana ba su abinci da ruwa ai ba komai. Abinda aka hana shi ne ka tsare su, baka ƙyale su sun je sun ci abinci ba, kuma baka ba su abinci ba. Sannan wannan ya ce Allah ya ji kan hajiya ya kuma ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, mutum ne kwatami ya taɓa rigarsa, a shacin kwatamin zai kai kimanin girman ƙwallon dabino, sai ya manta bai wanke ba, sai bayan ya yi sallar la'asar ya zo zai yi magariba sai ya tuna, to yanzu zai rama sallar la'asar ɗin wannan ranar kenan kawai, ko har ragowar sallolin da ya yi kafin ya ji hukuncin wannan najasar ta kwatamin da ta taɓa shi, ko iya sallar la'asar ɗin zai rama, saboda kafin ya yi magana magariba ta wannan ranar ya riga ya wanke. Eh, shi kwatami ɗin sai kaga wato idan kaga ainihin najasa a jikinsa, shi tabbas wannan najasa ne. Amma idan ba ga ainihin najasa ba, kuma galibi irin kwatamin kan hanya ne musamman a cikin damuna, to wanda galibi a cikin wannan sai dai ya zamanto caɓi ne. To.
To shi wannan ba mai najasa ba ne. Amma wanda yake najasa ce, wanda yake kwatami ne da ya biyo ta hanyar da ana kwararo najasa daga gidaje, ko kuma ma har kaga ainihin najasa, to idan kai sallah da shi a bisa mantuwa, ka gani baka wanke ba sai kai sallah da shi bisa mantuwa, to in lokacin sallar ya wuce, kamar wannan magariba ta yi, kun ga la'asar ta tafi kenan. To tunda ka yi sallar la'asar da shi kuma gashi yanzu magariba ta yi, to tunda lokacin sallar ya fita, to babu komai a gare ka, tunda dama sharaɗin mutum wato ya tsarka ya sallah da tsarkin tufafi sun sharaɗi ne ma'a dhikri wal qudra, tare da tunawa da kuma iko. Amma in mutum ya manta, to mustahabbi ne ya rama. Ma'ana da kamar a ce kafin sallar magariba, kafin rana ta faɗi, sai ka tuna cewa ashe sallar la'asar ɗin nan da kai da wannan tufar ne da baka wanke kwatamin da ke ciki ba, kuma kwatamin nan yana rinjaya a cikin zatonka kan cewa akwai najasa a cikinsa, na waje ne mai najasa, to mustahabbi, to sai ka sake sallar la'asar kafin faɗuwar rana. Amma in rana ta faɗi, shikenan sallar la'asar ɗinka ta yi. Saboda haka da ka tuna, ko da lokacin da ka tuna ne, ba za ka ba zai ba ba a neman ka da ka sake sallah ta la'asar, ballantana a ce ka sake sallolin da suka biyo baya kafin kai kuma ka wanke ka sake sallah da wannan tufa. Wallahu ta'ala a'lam. Wanne a inda kaga ainihin najasa, inda kaga ainihin najasa a ciki, wajibi ne ka wanke ta. Sai dai idan ya zamanto miƙidarinta shine kamar wato sisi, kamar tabon da ke cikin kafar jaki, to in kai sallah da ita wannan an yi afuwa a kanta. In ya zamanto kamar, amma ita wannan akan jini ne da ruwan ciwo, amma najasar bakin hanya komai kankantar ta in ta zo sai ka wanke ta. Amma ta najasar jini da ciwo ita ce aka yi afuwa akan yufa an yasirin dam, jini wanda yake kaɗan, da kuma a ruwan ciwo wanda yake kaɗan, saboda akwai wahalar a taharruzi daga gare shi, to shi sa aka yi afuwa kansa. Amma abin da yake najasa kamar bayan gida ka gan shi a cikin kwatami, to shi wannan kaga akwai yaƙini kaga najasa, akwai azzannur raji, kana kyautata zaton wannan kwatamin najasa tana fitowa ta cikinsa. To a cikin dukkan halaye waɗannan za ka ɗauke su hukuncin najasa sai ka wanke. Amma idan shakka kake yi, shin akwai najasa ko babu najasa, akwai najasa ko babu najasa, to a nan wajen ba za ka yi aiki da wannan ba. Al'asul bara'atu dhimma. Ko kuma ma wahami, ka ce kai ai ka tabbatar irin wannan ruwan ai kai ai ƙarshen ta najasa ne, kaga wahami ne, baka da wani dalili, to ba za ka yi aiki da shi ba. Na'am, alqasim.
Nace a wannan tsarin gidan gidan nan da mata suke yi.
Eh.
To lokacin da yawanci an zo a lokacin biki za su yi kwalliya.
Eh.
Wani lokacin idan suke kwalliya su sa wannan abu. To ko sallah ta same su ba sa yin alwala.
In me?
In sallah ta same su ba sa yin alwala.
Eh.
Sai an gama duk abin da ko da lokacin sallah zai wuce musu. To saboda haka shi ne za a yi musu nasiha idan za su yi wannan kuɗin sa wannan abu. Su yi alwala da ko da sallah ta same su za su sallah.
To kaga zai gaya wa mata wai sai an gaya musu yadda za su yi wannan kwalliyar, sai sun yi alwala kafin su yi kwalliyar. Ba na alƙasin ƙyale wannan magana.
Wajen sallah an riga ta wajen sallah lokacin sallah yana barin su.
To kai ana cewa ma abin ya halatta ne? Kai ka halatta musu kenan. Har kana gaya musu yadda za su yi, su yi alwala kafin su yi. Wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya ji kan hajiya, Allah ya bata aljanna mai ina mai aljanna. Ina godiya ga Allah, sannan ina godiya ga malam da 'yan majalisar malam, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wallahi malam ina in dai nace ai mun addu'a a wannan majalisi sai na ga Allah ya karɓa. Na gode wa Allah da wannan baiwar. Sannan akwai 'yar uwata da ba ta da lafiya, dan Allah ita ma ai mata addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ƙara sanyawa wannan majalisi albarka. Na gode, amin.
To dukkan marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lalura Allah ka yaye musu larurarsu, wanda suke fuskantar wata barazana a cikin amincinsu muna roƙonka Allah ka amintar da su, Allah ka ba su kariya da kariyarka, ka dawwamar da sutura gare mu gabaki ɗaya. Allah ka ji kan magabatanmu, marasa lafiyar mu kuma Allah ka ba su lafiya. Akwai mahaifinmu Dassir ba shi da lafiya, muna roƙon Allah ka ba shi lafiya. Akwai mai neman addu'a akan wasu al'amuransa, muna roƙon Allah ka biya masa buƙatarsa. Akwai matafiya, muna roƙon Allah ka kai su lafiya ka dawo da su lafiya. Akwai wanda ya siyo kaya yana neman addu'a, Allah ya kawo masa su lafiya, ya sa masa albarka a ciki. Amin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai ɗan uwanmu Malam Sufiyan Dattijo da Esther ce ta rasu ko? Ne? Sufiyan Sufi. Malam Sufiyan mai zama a can wajen? To, Yarsa ce ko? Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna makomarta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع صدورنا ونور قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين إذا دعوه، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم فرج همومنا ونفس كرباتنا وارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sanyi ƙarara. Ƙarara. Haba.